Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya, ki haƙuri, ki min izini na je na sake ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Farida, kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.
Interesting. Ba abin da ma ya fi burge ni, wato sai yadda kika cike wannan personal data ɗin. Safina ne sunan ko? Good, good. To, ina ganin zan baki aiki a cikin wannan kamfanin. Domin na ga takardunki intact, everything ya yi min yadda nake so. Hmm? Zan ɗauke ki a matsayin sakatariya. Kuma zan dinga baki akalla 100,000 duk bayan ƙarshen wata. How about that? Yayi ko?
Na gode.
Sai dai akwai wasu sharuɗa da ƙa'idoji da ya kamata in fara fara miki kafin a yi commencing, a ce an fara aiki. Ko ba ka ba? Ke budurwa ce ko mata aure?
Ni mata aure ce.
Oh. Yeah, of course, ba damuwa ai, you can sweet it. You can make it. Ai ba wani abu ne mai matsala ba. Abin da nake so in gaya miki da shi ne. Yanzu, tunda Allah ya sa kin yi nasara kin samu wannan aikin, to ki ajiye batun aure a gefe.
Ban gane ba.
Eh, shine nake gaya miki yanzu ai. Muddin in kin fara aiki, za ki iya sakin jikinki ki bani haɗin kai. Domin ni ma ina da buƙata da ya kamata a ce, kin san nothing goes for nothing. Tunda na baki aikin nan, ba wai magana 100,000 nan ba kawai, kyaututtuka ma zan iya miki, kuma zan dinga sai miki abin da yake so. Hmm? Safina, ko ba ka bane?
Gaskiya ba zan iya ba.
A haba Safina. Ai daga personal data ɗinki na gane cewa you can suit it. Ai ba wani abu bane wanda yake mai wahala. Huh?
Gaskiya ba zan iya ba, saboda ba zan iya saɓa wa mahaliccina ba.
Ah, to Safina, banda abinki, ai ba kai nan ba tukunna. Hmm? Abin da ake so ki gane, tunda ki riga kin zo kuma kin ji abin da na ce zan iya ɗauka in danƙa miki, in miki wasu kyaututtuka kuma daban ban da wannan. Sai ki zama relax, hmm? Ki sake jikinki, ai ba wani abu bane wanda yake sabo. It's nothing new.
Kaga, dakata malam. Gaskiya ba zan iya ba, saboda ko me zaka bani ba zai ruɗe ni ya kai ni da in saba wa mahaliccina ba. Maza bani takarduna kawai, wanda bai san mutuncin kansa ba.
Haba, Safina, ke ba. Ni ne ban san mutuncin kaina ba?
Ka bani takarduna malam.
Kin san da wake magana kuwa?
Na sani, wanda bai siya kansa rigar mutunci ba sai me?
Ni ke wallahi ki hankali fa. An gwata takardunki. Ki hankali fa, wallahi zaki da na sani ina gaya miki. Zaki da na sani ina gaya miki. Ki kuka da kanki wallahi. Ki zo ofis ne ki dinga gaya min ban san mutuncin kaina ba?
Ka sani da Allah na dogara. Ba abin da zaka iya yi.
Daga kawai ana so a taimake ki? Ke? Ka ga ba magiya? Kai gwargwar! Gwargwar!
Na ranka ya daɗe.
Wannan yarinyar wadda ta fita yanzu daga nan, abin da nake so da kai shine ka bi ta. Ka bi ta a hankali, ka je ka tabbatar min tukunna a wace unguwa take kuma wane gida ta shiga. Abin da nake buƙata kenan. Abin da nake nema a gurinka kenan. Kaga shashashe yarinya, zancen banza zaki zo ki mun?
Ba don kai ba. Kuma sannan ba don dabarar da ka shirya min ba, da tuntuni an daɗe da kama ni.
Wannan abin. Amma dan Allah, ina so ka faɗa min gaskiyar abin da ya faru da wannan baiwar Allah.
Abin da ya faru dai shine 'yan fashi ne suka haura gidansu suka kashe mijinta, ita kuma suka yi mata fyaɗe. Shi yasa ka ji na nemi taimakonka, tunda ba abu ne da yake buƙatar kaga ba abu ne da yake buƙatar yayaɗawa ba, abu ne da yake buƙatar bincike, kuma muna so mu yi shi in a secret way.
To, Safana dai bata haukace ba, amma ta samu matsalar short term memory loss. Yanzu a ƙara ruwan nan da na mata, in Allah da akwai wasu allurai da na saka a ciki, yanzu za ta yi baccin awa 24, tana gama baccin nan za ta farka ta dawo hayyacinta.
Amma gaskiya na ji daɗi sosai, ina matuƙar godiya sosai.
Sai dai kuma Salim.
Dakta, ina jin ka.
Duk da dai na san babu wata matsala, ka san irin wannan abun yana zaman mana kitsa asibiti.
Gaskiya ne, abun dubawa ne wannan, amma ina baka assurance akan cewa ba wani problem da zai faru. Zan yi duk iya abin da zan iya yi, sannan kuma ƙari akan haka ma, for your own safety, zan kawo police report na rubuto ma duk abin da ya Please keep it safe, saboda abu ne secret, ba ma son a sani.
Yana da kyau hakan. Ba matsala, na yi maka alkawarin yin hakan. Na gode.
Thank you very much.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki haƙuri baiwa Allah. Sannan kin ji? Ni sunana ASP Salim. Ni ma'aikacin tsaro ne. Na zo wucewa ta wajen ƙofar gidanku ne sai na ga mai gidana tare da wasu abokansa sun fito daga gidanku. Kasancewar ban ga mai yadda da su ba, shi yasa zuciyata bata kwanta min cewa ba wani abu suka aikata a gidan ba. Shi yasa na shiga gidanku. Bayan na shiga ne sai na tarar da mijinki a kwance sun kashe shi. Ke kuma na same ki a halin ɗimuwa. Shine na ɗauko ki na kai ki asibiti. Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Insha Allah zan taimaka miki. Amma yanzu ina so ki zauna a nan gidan. Nan ɗin gidana ne. Daga baya zan yi tunanin hanyar da zan bi in taimaka miki. Sa.
Ya ga Salim, yawa zauna.
Ya kai ne Salim?
A yallaɓai, game da wani case ne na kisa da nake bincike a kansa.
Okay.
Shine dalilin da yasa na kawo maka shi ka duba.
Yawwa, to magani. Bari dan duba mu ga.
Wato wata mata ce a wani gida aka samu an haura gidan, aka yi wa matar gidan fyaɗe.
Oh my God.
'Yan fashi ne suka yi.
Oh my God.
But unfortunately dai mijin ya mutu, amma ita matar bata mutu ba, yanzu haka tana asibiti. Mun yi iya bakin ƙoƙarin da za mu yi, an samu dai an ceto ranta. But unfortunately bayan an gama treating nata, likita ya ba mu result akan cewa ta haukace. So wannan shine dai abin da yake faruwa so far.
To Salim, game ga wannan result ɗin likitan ya ce yarinyar nan ta haukace.
Eh.
Akan me za a bata tana yawo? Me yasa ba za a ɗauke ta kai ta asibitin mahaukata ba?
Yes, akwai wani observation da na yi, ban sani ba ko zai yi. Shine tun da kaga suspect ɗin har yanzu ba mu kama su ba, shine na ce mu yi wani abu. Tun da ta haukace mu sake ta ta ci gaba da yawo a bola bola kawai. Ba ka ganin waɗanda suka aikata wannan laifin za su yi ƙoƙari su sa ido a kanta don kar ta tona musu asiri? Duk lokacin da mu kuma muka ga waɗanda suka fiye jewa jewa a gurin, kaga su ne suspect ɗinmu. Kaga sai mu kama su mu yi binciken da za mu yi a kansu.
Yayi, gaskiya ne Salim.
Yayi kenan yallaɓai.
There is good.
Thank you very much, sir.
Good.
Na gode.
Ya kamata a sa ido da kanta.
Ba damuwa,
Ka gane, na sani in dai kai ne ka karɓi case a hannunka ba wata matsala. Ka gane, da Allah duba sosai a sa ido. Wannan kuma abin da za a yi.
Yes sir.
Ina son da wannan.
Yes sir.
Da wannan.
Yes sir.
Kai photostat ɗin su ka turo mun. Ka ga da result ɗin likita da kuma result ɗin mu na police wanda kuka yi bincike a kanta.
Yes, sir.
Ka gane, tunda dai ba ku samu kowa ya dai a gurin ba.
Yes sir.
Tunda kuwa ga wannan kisan professional ne, duk wanda ya wannan kisan.
Na yi realizing ɗin haka ne ma.
Ka gane, yanzu kai photostat kawai ka kawo mun.
Okay, to thank you very much, sir.
Thank you.
Thank you, na gode, sai an jima.
Hello, to yaya?
Safna, duk da kin yi min bayanin cewa mahaifinki baya garin nan yanzu, kuma kin yi min bayanin irin matsalolin da aka samu a lokacin aurenki da mijinki, amma duk da haka ba kya ganin ya kamata a ce mun nemi taimakon su?
Bana buƙatar taimakon su ko ta wace iriyar hanya. Don Allah don Annabi kai min alfarma ƙwaya ɗaya. Duk rintsi kuma duk wani hali da zan shiga, kada ka nemi taimakon su.
Shikenan, ba damuwa. Duk yadda yake so haka za a yi. Kamar yadda ne muke alƙawarin zan taimake ki, haka zan ci gaba da taimakon ki har sai burinki ya cika.
Ba ni da kalmar da zan amfani da ita sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na gama tsara hanyar da za mu bi. Da farko dai abin da nake so shine za ki ci gaba da pretending a matsayin mahaukaciya, tun da gaba ɗaya a zaton su kin haukaci. Ni kuma zan ci gaba da sa ido ina ganin motsinsu. Duk lokacin da dama ta zo, zan sanar da ki, zan kuma tsara miki yadda za ki. Sai dai ba za mu yi amfani da bindiga ba, saboda za a iya gano asalin mai ita. Sannan a duk lokacin da kika yi kisa, kawai sai ki sanar da ni, ko da ta hanyar yi min message ne. Ni kuma zan jinkirta zuwa gurin har sai kin samu damar komawa gurin da kike zamanki.
Na gode sosai, kuma har abada ba zan taɓa manta da abin da ka yi min ba.
Ba wani abu ba ne, ba damuwa. Ai mun zama ɗaya. Wannan shine hukuncin da ya kamata a ce ana yi wa mutanen da suke tunanin sun fi ƙarfin shari'a. Gashi kuma Allah Ubangiji ya ba mu nasara a kansu har ya zama kin kusa gama aikinki. Kuma da izinin Allah har ki gama babu wanda zai kama ki, babu abin da zai faru. Hello sir. Ok, ba matsala.
Zan zo nan da minti 10. Ok, ga nan zuwa sir. On my way, sir.
Aiki ko?
Hankalin DPO da na ciyaman ya ƙara tashi. Don a yanzu haka ma suna tare. Saboda haka inda wata matsala ki sanar da ni.
Yayin Salim, ban da wata matsala. Kawai na san zolaya ta kake. Domin ni na tabbatar da cewa ka riga da ka gama tsara matakin da zamu bi a kansu. Kawai lokaci muke jira, kuma lokacin su zai zo. Da gaske nake ma fa ni.
Ai shi kenan, gaskiya ne.
Aini wato officer.
Yes sir.
My concern. Shin wai ita da koganta din kun tabbatar dai cewa ita din ce dai kuma tana cikin wannan halin?
Ita nan dai yallaɓai da muka saba zuwa mu dubo ta a yanayin da muka saba ganin ta, a hakan nan dai take. Ba abin da ya canja ko kaya ko wani abu na ta.
Kai, malam, haka ba za ta taba yiwuwa ba fa.
hakan nan dai
Ba fa zai yiwu ba.
To, ka gani, ka gani, ka gani abin da nake gaya ma ciyaman. Shi yasa na kawo shi tabbatar maka da abubuwan da suke faruwa. Saboda na fuskanci yin hakan shine zai jawo kwanciyar hankalinka. Ka gani ko? Salim.
Yes sir.
Thank you, na gode, zaka iya tafiya. Ka ga yaron nan gaba ɗaya hana idan su bace ke wajen ya ga binciko.
Ina ji. To wai DPO, ni abin da nake so in sani, idan ba ita take yin wannan kisan ba, to wace ce?
To mai girma ciyaman, wannan shine abin da zan dage. Na dage sosai na gano wane ne yake irin wannan abin nan, domin hankalinka ya kwanta, ni ma nawa ya kwanta. A hankali za mu ba sai mun gano wane ne yake mana wannan abu, saboda yin hakan shine zai jawo kwanciyar hankalinmu.
Na ji daɗin haka. Barin maka abin nan.
Kai!
Zargin su ya fara yawa a kanki. Duk da yake dai cewa ba su da wata kwakwarar hujja akan cewa ke ce ko ba ke bace. Shi yasa na ga ya kamata a ce mun kawo ƙarshen abin.
Yayin Salim, kamar yaya kenan? Yayana?
Na yarda da ke, na aminta da ke, na yarda da ke, na aminta da ke zan soyayya. Na yarda da ke, na aminta da ke zan soyayya. Ki yarda da ni, saki na shi ɗaya ne niya. Ban sanya so yake cikin rai ba yanzu ya kama Ɗauri irin na gwarmai, na rasa mai kwance ne suke kyakkyawa. Zuci ke furta min yi kyau da kamanni, mai halin kirki ki so da kare da ki sare na wani tunani. Zaɓin raina ki na gani na nuna na bai yawa furanni. Duk wahala garin masoya bayani sako mai tsanani. Ga ki da tausayi da ilimi ya gani ki akwai imani. Idan kika bar ni ki tabbata kin yi wa zuciya lahani. Soyayya ke na baiwa kalar soyayya jani. Ke zan alkin tanariri ta mai kyau ga launi. Kin iya kwalliya kyawun fuska furcin ki ya fulani. Anani fulful da ko anana idan Allah ki kula ni. Mi soyayya da ni da ke dan Allah shi nake fata. Majayayya matuka raba kan soyayyar mu 'yan mata. Komai kika ce zan miki ba cika baki kin jiyar gata. Zan baki kulawa da kawar ba zan yarba ki gane manufata. Sarauniyar mata ke na ɗakin cancanta. A saki ne nisa kar ki sa na wahalta. Gare ku 'yan mata wata nasiha zan yi kuje ta. Kar ku biye shirin zamani ya da ko yaushe ce mafita. Ku samu sahibi na ƙwarai makin hali ya fi nagarta. Dan babu mai sai rabe kar da ku ce ko sai mai mota. In yau da kai yake gobe ga wani ka wannan ce fa ya matata. Wahidin adin Allahu sarki shi ka biyan bukatata. Na yau nazari yanzu soyayya ta zama kamar ƙwallo. In kai kado kaka ci wani ko sai dai a yi masa gwalo. Mai cin amana a soyayya wannan aka wala kabin dolo. A sani na in kaga taurari to za na kwata bilo. Zaɓi na bai wuce samin kyara rayuwa ta ba. Zogona san kiya ba jini ba zan yi cuta ba. Mai sona Allah na sa raina ba zan yi zamba ba. Kowa ya saki Allah wahala a rayuwa ba zai kiya sha ba.
Ana gaya maka.
To ai baka bani abun ba ne kuma ka sa rai.
DPO, kwanta da hankalinka, ni da na ce da kai kuma ka gama. Akwai fa shanu suna nan. Kai na san ka ne yayi, akwai shanu suna nan.
To ai na gaya maka in dai kai ne a wannan kujerar.
Eh.
To buƙatar ka zan biya ta.
Bare kuwa.
Saboda buƙatar ta nima ai kana biya mun.
Yawwa. To kuma so da na raguna sun kasance irin balaman nan ne, irin naka wanda kake so. Balami ne kuma uda.
Honorable.
Aini Kana da inda abin da ya fi damuna.
Honorable.
Tunda Allah ya sa in na garoma kana tare mu. To kuma me zan yi?
To waye defender? To ai kai ne defender. Ranka ya daɗe, kyakkyawa mu samu kyakkyawan defender irin ka.
To kuɗin fa suna nan.
Eh.
Kuɗi na suna nan a
Kuɗin da kake magana yanzu, ai da suna nake buƙatar ka taimaka.
Nawa ka ce ne gaba ɗaya?
A ba da 100 ma.
Nawa?
100 ma is okay.
500 zan baka. Ina tukun take? Ah. Wato abin da nake tambaya. Mutu ba? Kaga fa yarinya nan ba. Dama ba ki hau. Ba ki hau ka ci.
Rai ƙwaya ɗaya ya fiye min rayukan nan naku guda biyu. Wannan kaɗai ba shi ne zai wanke baƙin cikin da yake raina ba. Saboda ran nan ƙwaya ɗaya ya fi ku amfani a gona. Ofisa, don Allah ka kai ni gurin hukuma.
Sabna, abin da suka aikata miki, wannan shine hukuncin da ya dace da su. Ko da gaban hukumar ma aka ɗauke su aka kai su, wannan hukuncin shi za a yi musu. Na tabbatar da cewa laifin da suka yi miki, wannan hukuncin ba zai shafe shi ba a zuciyarki. Saboda haka babu wata hukuma da zan kai ki. Ki je kawai ki ci gaba da rayuwarki, ni na san abin da zan rubuta. Wannan shine abin da ya dace ga duk masu aikata laifi irin wannan. Kada ki damu, yayi.
To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. A safiyar yau ne muka samu labarin wasu masu garkuwa da mutane sun kama wata yarinya yayin da suka nemi kuɗi kimanin miliyan 10.
Baka gane ba, baka zo hannu ba ne, shi yasa matuƙar kana son ya kara sai ka ba mu miliyan 10 ko na shege ta. Me kake cewa? Kana zaton yana tsoron ka gaya wa 'yan sanda? Ka gaya musu, amma za ka kan bola ka ɗauko gawar yakka. Kuma idan ka wuce yau, farashin yakka ya ƙaru duk kwana ɗaya da riban miliyan 10. Duk kwana ɗaya kuɗi na ƙaruwa, don haka ka gaggauta. Yawa, ina sauraron ka fa.
Kai, amma fa iyayen yarinyar nan fa mugayen matsiyata ne gaskiya, ko tausayin yarsu ba sa ji, ina gaba ba su damu da ita ba. Amma in ban da haka a ce yarinyar nan kwananta nawa a nan? Kai, me kake nema a nan gurin? Eh? Me kake a nan? Maza tafi gida. Anya ma ko wannan yana jin magana? Ina ganin fa wannan kurma ne baya ji. Eh? Kai, maza tafi gida, matarka tana jiran ka.
Anya ma ko na yada. Yawa, ina sauraron ka fa. Kai, amma fa iyayen yarinyar nan fa mu gari a ce in baka kuɗi kaɗan. Ba. Yawa gashi. Ka gan su dai a ciki duba, kawai dai so nake yi kai bai maka ba baka san komai ba. Wannan daga ganta kadara ce.
Dole ne 'yan garkuwa su kama wancan, su kama wancan, su nemi makudan kuɗaɗe. Wannan ma ai shirman banza ne a tsaya ana tattaunawa a kai.
Ni dai abin da zan ce shine Allah ya wadaran irin wannan masu aikata miyagun aiki.
So makaho ne.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya, ki haƙuri, ki min izini na je na sake ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.